Sukan mai suka ko zargin mai zargi ba zai yi tasiri ba. Kai dai tsakaninka da Allah yi ƙoƙari ka ga abin da Allah ya ce kai shi kake yi. Idan kana yi, to shi Allah zai baka kariya kuma zai wanke ka, ya nuna wa al'umma cewa abin da kake yi gaskiya ne. Amma idan har ba gaskiya kake yi ba, to duk wani mai kare ka zai iya kare ka ne kawai, kariyar ba ta iya karuwa.
Kamar ku malamai ana ganin ku sosai da kima, a kamar wace irin gudunmawa za ku bayar wurin farfaɗo da wato sahihanci, wato da irin ƙwarin gwiwa da mutane ke da shi kan malamai ɗin da ma shugabanni?
Babu shakka malamai suna da kima, shi yasa duk al'umma, kowace irin al'umma ce, idan bata girmama maluman ta ba ta yi asara. Duk yadda al'umma suka lalace, in ka ji mutum yana cewa mutane sun lalace, mutane sun shiga damuwa, ba na ƙwarai, to ya fi kowa lalacewa. Annabi cewa yayi man qala halakan nas fa huwa ahlaku. Duk wanda ya ce mutane duk sun lalace, to ya fi su halaka, ya fi su ainihin wato lalacewa.
So shagga ku a Turai, kamar menene makasudin wannan ziyara ta ku a Turai?
Wannan ziyara, alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ziyara ce ta 'yan uwantaka wanda lokaci zuwa lokaci musulminmu da suke rayuwa a nan Turai, musamman waɗanda suka fito daga ƙasashenmu na Afirka, suna da bukatan a riƙa tunasar da su. Sun yi ƙungiyoyi daban-daban. Akwai ƙungiya mai suna Sautu Sunna wanda take gayyatar mu akan shirya wato tarurruka na wa'azi da karantarwa lokaci zuwa lokaci. A gayyato maluma daga Afirka, maluma daga nan Turai, ƙasashe daban-daban za su zo su haɗu a wuri guda don a zo a tunasar da su cewa zama a Turai fa zama ne na larura, zama ne na sana'a. Kar ya sa irin wannan zaman ya sa a manta da addini, a manta da karantarwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi. Don haka mun shigo a taƙaice domin tsari na program da ƙungiyar Sautu Sunna wanda muke da kyakkyawar alaƙa da su suka gayyace mu, kuma wannan ba shi ne zuwa na farko ba, duk lokacin da aka zo za a yi. Sannan sukan shirya har gasan karatun Alƙur'ani mai girma, waɗanda 'ya'yan da aka haifa a nan ba su ma taɓa zuwa Afirka ba, amma iyayensu 'yan Afirka ne, suna da harshe namu na Hausa, sai a zo a nuna musu yadda ake gasan karatun Alƙur'ani kamar da suke kallo muke a gida da sauran wurare. A fidda wanda ya zo na ɗaya da na biyu da na uku ta hanyar gasa, a musu kyaututtuka na ƙarfafawa, har ma a ba su kujeran zuwa aikin hajji, kujeran umra, irin yadda muke a gida. Saboda haka irin wannan tsari in sun shirya sai su gayyace mu, sai mu zo mu gabatar da ainihin wato ƙasidu, mu ƙara jan hankalinsu, mu tunasar da su cewa su fa wakilai ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Domin akwai baturen da bai san addinin Musulunci ba, amma da ya gansu a matsayin musulmai sai ya ce to fassarar rayuwarsu shine fassarar yadda addini yake. To su ji tsoron Allah, kar su ba da mummunan fassara ga wanda ke ganin koyin addini a hannunsu zai koya. Sannan kar su manta su ne wakilan kuma al'ummanmu baƙaƙe da suke rayuwa a nan. Su zamanto masu gaskiya, kada ɗauka duk wani baƙi bai da gaskiya, bai da amana. Saboda haka addinin mu ya karantar da amana, ya karantar da gaskiya, ya karantar da ainihin wato kiyaye dokoki na Allah subhanahu wataala. Sannan kar su ɗauka suna inda ba a ganin su, don haka za su yi sharholiya, za su yi duk wani abu na saɓon Allah, to ai Allah yana kallon ka duk inda kake. Shi yasa manzo Allah ya ce ittaqillaha haisu ma kunta, ji tsoron Allah duk inda kake. Don haka makasudin shigowar kenan don mu yi wannan taro kuma mu musu fatan alkhairi.
To Sheikh, bayanin ka kai maganar Turawa da yadda suke abubuwa, kun je Burtaniya wato London kenan, kuma kun je Jamus. A cikin waɗannan ƙasashe inda ake ganin kamar al'amura na zamantakewa da rayuwa suna tafiya daidai haka suka ɗan ɗara ƙasashenmu. Kamar wane irin darasi shugabanni da malamai da jama'a za su iya koya daga yadda al'amura suke tafiya daidai a waɗannan ƙasashe?
Wato duk wanda ya fito bayan mun je Birtaniya, mun zo ma Faransa, Paris, kafin mu zo nan Germany. Duk wanda ya fitowa zai ga abin da zai ƙara ba shi sha'awa da rayuwar wayannan Turawa. Suna da kiyaye alƙawura, suna da ainihin wato tsaye da maganganu guda, kuma za ga ci gaba na rayuwa daban-daban a kowane fanni. Da wuya ka ga mutum ya maka ƙarya, wanda yake kan ƙarya in mutum ya yi yana iya rasa kujeransa na shugabanci ko abin da ya kama da haka. Wannan duk sun koya ne daga addinin Musulunci. Ya kamata mu gano hadisi na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da tarihin manzon Allah da ya nuna mana Ba a taɓa sanin ƙarya guda ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ba. Ba a taɓa sanin zalunci ga manzon Allah ba. Ba a taɓa sanin cin amana ga manzon Allah ba. Ba a taɓa sanin yaudara ga manzon Allah ba. Don haka idan mun koyi irin waɗannan darasi, ya kamata Turawa ne su kwaikwaye mu, ba wai mu mu kwaikwaye su ba. In ka yi alkawari da su, lokaci zaka gani. Sannan zaka ga shugabanninmu da sauran elites manya suna fitowa suna ganin ci gaba daban-daban daban-daban. Abin da ya fi bani tausayi shine wurin sekta na kiwon lafiya. Idan ka ɗauki kiwon lafiya tsakanin Najeriya da nan Turai, aƙalla sai ka yi awa 6 a jirgin sama kafin ka zo. Amma ya kamata a ce duk wani abu na rashin lafiya na kiwon lafiya da ake gani da ci gaba da ake da shi, ya kamata a ce muna da shi a gida. Amma da yawa daga cikin al'ummarmu da manya, duk wani check up jikinsa zai duba sai ya zo Turai. Me zai sa ba za a yi mana a gida ba? Yi a gida kai ma ya taimake ka. Ta yiwu wata rana wani larura ya taso maka da kafin a yi awa 6n a kawo ka, ta yi rayuwar ba zai kai ga haka ba. Amma ya in akwai irin wannan, za ka ga ka yi abin da ya kamata.
To kamar a gida ɗin misali da ake da ƙarancin irin waɗannan abubuwa, wasu suna alaƙanta haka da zarge-zarge na cin hanci da rashin amana tsakanin talakawa da suke ma wato masu mulki da malamai ma da 'yan siyasa. Kamar wace irin shawara za ku bai wa malamai da 'yan siyasa da mutanen da ake musu irin waɗannan zarge-zarge yadda za su kare mutuncinsu?
Ya wajibi ne idan Allah ya baka amana na shugabanci kowane iri, ka kiyaye, ka ji tsoron Allah. Manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku na da amanar da aka bashi, kuma Allah zai tambaye shi dangane da amana da aka bashi. Shugaba amana ne a wuyarsa na yayi abin da ya kamata na dukiyan al'umma da aka bashi. Haka nan duk wanda yake da wani matsayi kowane iri, amanar da ke kansa ya sani ba wai kawai a nan ba. Kowane shugaba zai zo a ɗaure gaban Allah ran tashin kiyama, ba abin da zai warware shi sai adalcinsa. Haka wajibi ne irin waɗannan ci gaba da nasarori da ake samu a waje su yi koyi don su yi alkhairi, su yi abin da ya kamata a gida, ta yadda kowa zai iya ɗaukan ainihin wato izina da darasin cewa amanar da aka baka ka sauke. Sannan su ko shugabannin dole su yi haƙuri da duk wani suka da duk wasu maganganu da za a iya yi a kansu in dai suna kan daidai. Sukan mai suka ko zargin mai zargi ba zai yi tasiri ba. Kai dai tsakaninka da Allah yi ƙoƙari ka ga abin da Allah ya ce kai shi kake yi. Idan kana yi, to shi Allah zai baka kariya kuma zai wanke ka, ya nuna wa al'umma cewa abin da kake yi gaskiya ne. Amma idan har ba gaskiya kake yi ba, to duk wani mai kare ka zai iya kare ka ne kawai, kariyar ba ta iya karuwa saboda kai kanka ba kan gaskiya kake ba. Haka wajibi ne tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta kuma a riƙa ba da uzuri. Uzuri shine in an ga an yi ba daidai ba, a bibiya ta hanya mai kyau a yi musu nasiha. Su kuma su riƙe wannan amana da Allah ya ba su, domin amana ce kuma Allah zai tambaye su akan wannan amana. Sannan a riƙa musu addu'a.
Malam, kamar Kamar ku malamai ana ganin ku sosai da kima a arewacin Najeriya, kamar wace irin gudunmawa za ku bayar wurin farfaɗo da wato sahihanci wato da irin ƙwarin gwiwa da mutane ke da shi kan malamai ɗin da ma shugabanni?
Babu shakka malamai suna da kima, shi yasa duk al'umma, kowace irin al'umma ce, idan bata girmama maluman ta ba ta yi asara. Duk yadda al'umma suka lalace, in ka ji mutum yana cewa mutane sun lalace, mutane sun shiga damuwa, ba na ƙwarai, to ya fi kowa lalacewa. Annabi cewa yayi man qala halakan nas fa huwa ahlaku. Duk wanda ya ce mutane duk sun lalace, to ya fi su halaka, ya fi su ainihin wato lalacewa. Sekta na maluma su ne suke da wannan kimar da Allah ya ba su daraja, ya ba su kima, saboda magada ne na annabawa. Abinda annabawa suka karantar, tauhidi, kaɗaitaka na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma daga nan har kiyama ta tashi Allah ba zai bari al'umma su lalace ba masu faɗakar da su ba. To don haka ya zama wajibi mu riƙa girmama malamanmu, mu martaba su, mu kimanta su. Su ne alƙiblanmu na addini, su ne rayuwarmu, wanda ƙarshen rayuwa in ta Allah ta kasance, wanda zai sallace ka ka koma na ƙarshe ka gamu da Allah Maɗaukakin sarki shine malaminka. Saboda haka ya cancanci ka girmama shi, ka martaba shi. Sannan su kuma maluman har yanzu su ɗauki wato al'umma a matsayin 'ya'ya, duk yadda za su tarbiyyantar da 'ya'yansu, su zamanto masu tausaya musu, su Ɗauki aya ɗaya tak na Alƙur'ani mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya yi magana da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hakika manzo ya zo muku daga cikin ku. Duk abin da zai sanya ku damuwa, duk wani abin da zai sanya ku bala'i da tashin hankali, abu ne mai tsanani ga manzon Allah. Mai son alkhairi ne gare ku, mai tausaya muku ne. Saboda haka malamai su zama masu tausaya wa al'umma, duk abin da aka yi musu su yi haƙuri. In sun yi haƙuri, sai ga Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ba su nasara da cin nasara. Annabawa da suka gabata da sauran magabata sun gamu da wato ƙalubale iri-iri wurin ƙoƙarin tarbiyyantar da al'umma, wurin ƙoƙarin tsayawa saboda Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka ina fata maluma su ƙara haƙuri, su zamanto masu jimriya, su dai tsaya kan wannan hanya na Allah. Allah ya alƙawari, kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce lalle wato zai taimaka wa mu'minai waɗanda suka tsaya a hanyar Allah. Kuma maluma karantarwa da duk suke yi ana yi ne saboda Allah, don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. To sai kaga taimakon Allah cikin lamarinsu. Sannan kuma al'umma su haƙuri, su zamanto su ma masu ɗa'a, masu biyayya, masu addu'o'i ga malamansu, domin su ne shugabanninsu. In aka samu haɗin kai tsakanin maluma da kuma mabiya, ƙasa sai ta zauna lafiya, ta yi albarka. Yanzu idan wani masifa ya sauko, ina za a koma? Sai a ce a nemo malamai su yi mana addu'a, su yi mana kaza, su yi mana kaza. A sai kenan suna da kima, suna da wannan daraja. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara haɗa kan al'ummar mu ta zamanto tsintsiya ɗaya, maɗauri tsintsiya guda maɗaurinki guda, a samu kyakkyawan fahimta tsakanin maluma da kuma sauran al'umma, tsakanin maluma da jagorori. In ana tattaunawa ana fahimtar juna, sai kaga Allah maɗaukakin sarki ya bada mafita wa al'umma.
DW Hausa.